أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تذهنا عن ذلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضي. وقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، وبالإجابة جدير إنك على كل شيء قدير. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jama'a, muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Lahadi, 1 ga watan 3, shekara ta 2026, cikin wannan wata mai alfarma kuma mai albarka na azumin Ramadan. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya amsa addu'o'inmu na alkhairi. Duk wani sharri da muke gudu muke tsoro, Ubangiji Allah ya kiyaye mu. Masu nufinmu da mugun nufi, Allah ya watsa aniyarsu, ya kare mu daga sharrin dukkanin mai sharri. Sannan wannan aiki da muke yi, Allah naka ne. Kai ka ce fazakir fa inna wa zakir fa inna zikri tanfa'ul mu'minin. Yace ka ce wa ma'aiki ka yi gargaɗi, domin gargaɗi yana amfanar mu'minai. To mu dai dama kuma an ce malamai magada annabawa, duk da ni ba malamin ba ne, ƙaramin ɗalibi ne, amma dai su malamai magada annabawa ne. To alhamdulillahi, zamanmu da malamai ya sa mu ma muka iya buɗe baki mu iya cewa ɗan wani abu kaɗan. Jama'a, wannan shine zamanmu na 10 insha Allah a wannan azumi na wannan shekara ta shekara ta 2026. Ikon Allah, gashi har mun yi zama na shida. Kamar wasa kuma karatun namu yana ɗan turawa da kaɗan-kaɗan, wai har mun ci sumuni na biyu. Mun zo inna Allah la yastahi. To kaman yadda karatun nan yake tawowa yake karewa, Allah ya ba mu rai da lafiyar da za mu je ƙarshen sa. To haka fa shekarunmu ne suke karewa, numfashinmu ne yake tafiya. Riba ga ɗan adam shine a lokacin da yake numfashi ya yi kyakkyawan aiki. A kyakkyawan aiki kuma babu abin da ya fi bautar Allah. A bautar Allah babu abin da ya fi Alƙur'ani. Karanta shi yadda yake ba da ɓarna ba, ba ka je guri a ta koya ma ɓarna a cikinsa ba. Haddace shi, sanin ma'anarsa, ita ce mafificiyar bauta. Sannan a san Allah, babu wata riba a rayuwar ɗan adam fiye da in ya zama musulmi, fiye da ilimi ya san Ubangiji, ya san halal da haram, ya iya ware komai, kuma ya zamo mai yawan bautar Allah. Domin duk daɗin jin daɗi ƙarewa zai yi, aje ma bai ƙara ba, ai tsufa yana zuwa. Lokacin da kake sha'awar ka auri 'yan mata a ƙuruciya ne, a sauran kwanakinka da ƙarfi ne. Akwai lokacin da an ce ma wani ga budurwa za a aura ma, ca za ka yi an zage ka, ca za ka yi an ci mutuncinka, an raina ka. Yanzu kana ɗan shekara 85, shekara 90, ka ce a cewa wai kaza kaza ai aure.
Me za ka yi da ita? To kasancewa ko ba a mutu ba, to akwai tsufa. Shi tsufan idan ya zo, abincin da za ka ci ka haɗe shi cikin jin daɗi zai zamo abincin da za ka ci in tsufan ya tsufa ya zama wahala ne. Da an baka naman kaza sai ka ce wari yake. Sannan ba abin da kake sha'awa sai sirki, sai abin da furfura ce ma sai an kwara ruwa, ɗan tsamin-tsamin ne kawai kake ɗan ji a bakin kai, shi ne ɗan dama-dama. To don haka rayuwa mai ƙarewa ce. Riba a cikinta shine mutum ya rayu ya yi ibada tsakaninsa da Allah, kar ya zama a lahira ya zama ya yi kamanga. A zo a lahira a yi ta ɗiban haƙoƙin al'umma ana jibga, a duk ɗebe ladanka ana ba wa al'umma, ko kuma a dinga ɗebo alhakin al'ummar da ka cutar ka zalunta, su kuma a dinga maka ma ka shiga wutarsu. To Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare mu. Wannan karatu yana zuwa ne daga nan tsangayar kwano, tsangayar marigayi Alhaji Lawan Zubairu Sani a Minjibir. Ni kuma mai suna Sulaimanu ko Sule Abba ɗansa nake gabatar da wannan karatu da izinin Ubangiji. Allah ya ba mu albarkarsu. Da abin da kuka ga mun yi ko na ban mamaki game da ilimi ko wani abu, to ƙoƙarin ba namu ba ne. Domin idan mutum ya haifi ɗa, idan ba nasare ne shi, zai sa shi a harkar nasaranci, ya nasarantar da shi. Idan mutum ba yahude ne, idan ya haifi ɗa, ɗan musulmi ne a lokacin, amma uban sai ka ga ya mai da shi harkar yahudu. Haka idan mutum jahili ne, sai ka ga ya mai da ɗan ya bi hanyar jahilci, ya bi hanyar annamimanci, ya bi hanyar butulci, ya bi hanyar cin amana, ya zama ba abin da yake sha'awa sai abin da ubansa yi. Shi ne ake cewa babu laifi idan ɗa ya taka sawun mahaifinsa, ma'ana ya kwaikwayi abin da mahaifinsa ya yi. To alhamdulillah, muna gode wa Allah akan wannan lamari. Magana da muka jiya akan addu'a bayan sallah, akwai wani da ya magana. To tun da ya yi magana ne da sunan ilimi, to za mu ba shi amsa in Allah ya da gwargwadon ilimin da Allah ya mana. Shi ne ya yi magana cewa ba ci a suke addu'a bayan sallah haramun ba ce. Na ce a'a, ina da kasa. Da ce eh, su dai yanzu shi ra'ayinsa ba haka. Na ce to in ka canja ra'ayi, ka fara sakkowa, ka yadda ai addu'ar taron wai liman ya dinga bayarwa ana karɓa ne, shi ne shi a su abin da ba su yadda da shi ba, annabi bai ba. Na ce to watakila karatunka bai kai ba, domin dalili su masu karatun zamani ba karatu suke wa littattafan addini daga in an ce a'udhu billahi na littafi, sai an ba za su ajiye littafin ba sai ta koya sai an je tabar bihamdillahi, bango bango zuwa bango, kwaba to kwaba. Su ba haka suke wa karatu ba. Karatu ne za a yi shi a tsanci hadisi a can, a tsanta a can, wani ma wani malamin nasu ne karanta, sai kowa ya ɗauka ya ta yi, ya ta yi, ya zama abin nan, kaga ya zama programming. To programming ɗinsu ake yi, ba karatu suka yi da an suna zaune amsa da an tambaye su amsa za ta zo musu ba, irin wannan karatun suke ba. Shi ko karatu bature yana cewa education daban, knowledge kuma daban. Me bambancin knowledge and education? Bambancin su shine wancan karantawa ne a takarda abin da aka koya ma. Knowledge kuma shine bayan ka ji ilimin ka ƙoshi da shi, to sai ya zamo daga cikin ɗabi'unka. Da an ganka sai an ga ilimi, don da an tambaya za ka ba da amsa, tunda ya zama jikinka ai. Baka taɓa jin maganar ba, amma da ta zo gabanka maganar sai ka ga zo ka miƙo wannan. Da ta zo an zo da maganar gabanka kawai take da ka hararo cikin ilimin da ka tara sai ka ga ai ga amsa can, ga amsa can. To kawai ba kai sai ka cicire kawai. To ba kaman su ba, za su kawo abin ƙarancin karatu sai ya sa su fake ga wani hadisi guda ɗaya a can. Ba san akwai hadisi 100 da suka rushe wancan hadisin ba, ba su san akwai aya 100 da ta rushe wancan hadisin ba. To abin da ya sa ake shiga wannan rudanin kenan. To bari mu ba shi amsa.
In dai maganar liman ya bayar ne, duk da ajiya ma na yi maganar hadisi da an idar da sallah, sautin zikiri, sautin nan na zikiri ne Ibn Abbas ya ce da shi suke gane an idar da sallah ta makatuba ta farilla a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ko zikiri salansa shine a dinga bayarwa ana karɓa. Idan da a lokacin da mutum ya ce la ilaha illallah, sauran jama'a suka amsa subhanallahi, sauran suka amsa, to meye bambanci da shi liman ya ce ku karanta kaza, sai ku kama karantawa shi ma ya karanta, ku karanta kaza, shi ku kama karantawa shi ma ya karanta? To ai kamar yana ba ku zikirin kuna amsawa kenan, yana ba ku zikirin ne kuna amsawa, ba kuma kama ba ne, yana ba ku zikirin ku kuma kuna amsawa kuna yi. Abin nan a fili yake ai. Shine ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce man nafasa an mu'minin, duk wanda ya taimaki ko ya rage wa wani mumini ya soke mai wahala, nafasa ɗin daga abin da zai baka wahala kai numfashi, ya sauke mai wani abu na wahala na kurbatun, ya soke mai wani bakin ciki min kurabin duniya, daga bakan ciki da damuwa ta duniya, nafasallahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyamati, Allah shi ma zai yaye masa daga bakan ciki na ranar tashin kiyama. Wa man yassarahu Allah wa man yassara ala mu'sirin, duk wanda ya sauƙaƙa ga wani wanda yake cikin kunci, sai ka sauƙaƙa mai wannan kunci, to yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirati, shi ma wannan Allah zai sauƙaƙa masa, zai yassare masa duniya da lahira. Wa man satara mu'mina, duk wanda ya suturta mu'mini, duk wanda ya rufa mu'mini asiri. Amma ana asiri fa ba wai yayi laifi ka gan shi yana laifi kuma kai shiru ba, ko a zo tambayar kuma ka ce a bai ba, a'a ba wa irin wannan rufin asirin ake ba. Akwai rufin asirin da Allah yake nufi, wata ran ma yi bayani a kansa. Satarahu Allahu fi dunya wal akhirati, Allah zai rufa mai asiri duniya da lahira. Wallahu, lalle Allah madaukakin sarki, fi auni al-abdi, a koda yaushe yana cikin taimakon bawa. Ma kana al-abdi fi auni akihi, matakar bawa a koda yaushe shi ma yana taimakon dan uwansa. Wa man salaka tariqan, duk wanda ya shiga tafarki, yaltamisu fihi ilman, yake neman ilimi cikin sa, sahalallahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai sauƙaƙa masa, zai yassare masa hanya ta zai yassare hanya gare shi ta zuwa aljanna bihi da shi. Wa majtama'a qaumun, mutane ba su taba haɗuwa ba, ba su taba taruwa ba, a ina? Fi baitin min buyutillahi, a cikin masallaci daga masallatan Allah, ko daga ɗaki cikin ɗakunan Allah. Ɗakin Allah ko ana nufin masallaci. To ya taluna kitaballahi, suke karanta littafin Allah. Ku ajiye mun wannan ita ma. Wa yatadarasunahu bainahum, ko kuma suke yin darasu ko tukuri. Yalla nazalat alaihim sakina, ai sai Allah ya sakar da nutsuwa gare su, sai nutsuwa ta sauka a gare su. Wa gashiyatuhumur rahamatu, rahama sai ta lulluɓe su. Wa haffatuhumul mala'ikatu, mala'iku so sun zagaye su, sun lulluɓe su. Wa zakarahum Allah, kuma Allah madaukakin sarki ya ambace su fi man indahu, ga bayansa. Wa man a karkace fi man indahu a can sama inda yake, a'a wannan baubocin fassara ne, a'a fi man indahu nan ga bayansa. Wa man ba'a bihi amaluhu, duk wanda aikinsa ya jinkirtar da shi, lam yusri bihi nasabuhu, to nasabar sa dan wani jikan wani ba za ta taba gaggautar da shi ba zuwa wani abu na aiki, ko a nan duniya kamar neman ilimi, ko mun nasabar ka in baka ne ba ka samu ba. A lahira nasabar ka kowace iriya ce ba za ta kai ka aljanna ba matuƙar kai ba musulmi ba ne. Wannan yake nufi. Kaga a nan gurin an ce wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi, mutane ba su taɓa taruwa ba a cikin ɗaki daga ɗakunan Allah, su ne masallatai. Kaga kenan in an idar da sallah aka ba da addu'a, da limamin da su mamun a cikin ina suke? Suna fi baitullahi, a ɗakin Allah suke. Ya taluna kitaballahi, suke karanta littafin Allah, shine qul huwallahu uku, falaki da nasi, Fatiha da kursiyu.
Su ne dai ba wani abu ba. In kuma kaji an ce la ilaha illallah 11, istighfari 11, su kuma yana nufin zikiri, ɓangaren zikiri kenan. Shi ma ƙur'anin kansa ya zo a ƙur'ani da fassarar zikiri. To wannan ita ce ƙarshen hujjar da ya kamata in dai dan Allah kake maganar, to za ka fahimci abin da muka faɗa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu, Allah ya sa, Allah ya ba mu ladansa, wanda muke kuskure kuma Allah ya yafe mana. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu ta'ala mai girma da ɗaukaka yana faɗa a Alƙur'ani mai tsarki, yana cewa inna Allaha, ku sani Allah, la yastahayi, baya jin kunya, ma'ana baya bari an yadriba, da ya buga misali, an yadriba masala, da ya buga misali na ma ba'udatan, abin da yake kamar sauro, fama fawqaha, da abin da bai kai sauro ba ko kuma ya fifici sauro a girma, da kuma wanda bai kai sauro kankanta ba. Tana da fuska biyu fassarar nan gurin. Amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani da Allah, fa ya'lamuna, suna sani cewa annahu alhaqu, wannan misali gaskiya ne, min rabbihim, daga ubangijinsu yake. Wa amma alladhina kafaru, amma waɗanda suka yi kafirce, fa yaquluna, zaka ji suna cewa ma za arada Allahu bi haza masala, me Allah yake nufi da wannan misali? Saboda haka ya dallu bihi kasiran, ya batar bihi da wannan misali kasiran da yawa, su ne kafirai suka ƙara bazama cikin bata. Wa ya hadi, kuma ya shiryar da kasiran, masu yawa, bihi da wannan misali. Amma fa wa ma yudillu bihi, Allah baya batarwa da wannan misalin ilal fasiki ne, sai dai fasikai. Daman su fasikai ne, to kuma kaga za mu tattar da mu je mu. Ana nufin a cikin ƙudurar Ubangiji ya san daman su fasikai ne, ba masu bin musulunci ba ne. To kaga kenan shi ke aka bar su cikin bata. Dama an kaga an shiryu, to Allah ne ya shiryar. Fassara farko kenan. Ta biyu, inna Allaha, sana Allah jalla sana'uhu, wanda yabansa ya ɗaukaka, la yastahi, baya jin kunya, min an ya dariba, min darbil amsali bi ma sha'a, da buga misali ga abin da ya so. Fa yadribu masala bil ba'uda, dan haka yake buga misali da ba'uda, ita ce shine sauro, fama fawqaha, da abin da yafi sauran ko kuma bai kai sauran girma ba. Fama fawqaha fil kibari, da abin da yafi sauro girma, aw dunaha fis sigari, ko kuma wanda bai kai sauran ba, fis sigari, a kankanta.
Wannasu amama haza nau'ani, mutane a game da wannan sun kasu kaso biyu, mu'minuna wa kafiruna. Ana maganar akan mu'minai da kafirai. Fa amal mu'minuna, amma su mu'minai, fa yusaddiquna, suna gaskatawa, wa ya'lamuna, kuma sun san, anna man min wara darbil masali biha hikmatun, sun sani cewa hikimatun, hikima ta tabbata, min wara'i darbil masali, da bayan buga wannan misali, biha, da ita. Wa ammal kafiruna, amma su kafirai, fa yatasaaluna ala sabilil istihza'i, suna tambayar junansu a bisa tafarkin a izgili, an sababi darbin lahil amsali bi hazihi al-makhluqatil haqira. Suna tambayar junansu daga meye sanadi, meye sababin buga misalin Ubangiji ga waɗannan misalai, ga waɗannan halittu alhaƙira ƙasƙantattu. Kalba'udi, shine kaman ka ce kaman sauro, wa zubabi, da Allah ya buga misali da zubab, shine kaman ƙuda, wal ankabuti, da misalin da Allah ya buga da gidan gizo-gizo, wa gairi hada, da wasunsu. Fa ya atil jawabu min Allah, sai amsa ta zo daga Allah: inna fi hazihi al-amsali hidayatin wa tawjihatin. Lallai a cikin waɗannan misalai akwai shiriya, akwai shiriya mai yawa, kuma wa tawjihatin, akwai kuma shiryarwa, wakati yaran linnasi, akwai kuma zabi ga mutane. Faminhum man yadhilluhum Allahu bi hadhihi al-amsali, daga cikin su akwai wanda Allah ya batar da wannan misalai, li'irabihim an tadabburiha, saboda bijirewarsu da su yi tintintini, su yi tadabburi, su yi tunani sosai a kasancewar yadda take. Wahum kasirun, su kuma suna da yawa kafiran. Wa minhum man yahdihim, daga ciki akwai wanda Allah ya waɗanda Allah ya shiryar, bi sababi itti'azihim biha, da sababin itti'azihim, wa azantuwarsu, biha, da wannan misalai. Wahum kasiran, su ma suna da yawa. Wala yadullu, amma fa baya batarwa, illa man kana mustahaqqan lidhalali, sai wanda ya cancanta, ya kyankyanta, lidhalali, ga bata. Wa hum al-kharijuna an da'atihi, su ne waɗanda suke fita daga yi wa Allah biyayya, kala munafiqina, kaman munafikai. Kaga su ma sun yi wa Allah, sun fita daga biyayyar Allah. Qauluhu jalla sana'uhu. Yanzu mun yi fassara ta biyu, ta uku za mu shiga fiɗa a fannoni na larabci da makamantansu. Qauluhu jalla sana'uhu, faɗansa wa faɗinsa wanda yabansa ya ɗaukaka Allah: inna Allah, sani Allah, la yasahi an yadriba masala. Qala ibn Abbas fi riwayat Abi Salih, Ibn Abbas ya ce, ya faɗa a riwayar Abi Salih, lamma daraba Allah subhanahu, yayin da Allah madaukakin sarki ya buga misali, hazainal masalaini lil munafiqina, ga waɗannan misalai guda biyu ga munafikai, ya'ani masaluhum ka masalal ladzi istawqada naran, yana nufin misalin su kamar misalin mai kunna wuta. Wa qawluhu, da faɗin Allah subhanahu wata'ala, aw ka sayyibin minas sama'i, ko kuma kamar kwaranyar ruwa ne daga sama. Qalu, sai suka ce: Allahu ajallu wa a'la, Allah ya girmama, ya ɗaukaka, min an yadribal amsala, daga ya buga misalai irin waɗannan. Fa anzalallahu hazihi aya, to wannan aya sai ta saukar da wannan, sai Allah ya saukar da wannan aya, ma'ana raddi a gare su. Wa fi riwayati Ada'u, daga riwayata Ada ibn Abbas, an ibn Abbas, daga Allah, lamma zakara Allah, yayin da Allah ya kira alihatal mushrikina, ababan bautar mushrikai, fa qala: wa in yaslibuhum az-zubabu, ya ce idan az-zubabu yaslib shay'an, yaslibuhum Allahu shay'an, ya wa in yaslibhum az-zubabu, idan az-zubabu, ƙuda, yazlibuhum shay'an, ya warce wani abu da gare su, la yanqizuhu minhu, ba za su iya kwato abin da gare shi ba. Wa zakara kaidal alihati, kaga ya ambaci kaidi na waɗannan ababen bauta. Faja'alahu ka baitul ankabuti, Ya ambaci kai kaidal alihati, kaidi na gunkuna ko wannan manyan masu faɗa su jin mutane, abin bautar na mutane da kuma na aljanu da kuma gunkuna da makamantansu, da ma na dabbobi da masu bautar rana da wata. Faja'alahu, sai Allah ya sanya shi ya ce ka baitul ankabuti, kamar gidan gizo-gizo ne. Yayi gidan ya gama kuma ya fito waje baƙi. Gizo-gizon a nan ana nufin wannan mai farin gida, wanda ya farin gidan kuma ya fito waje ya zauna. Kaga babaro da kenan. To ka gama yin gidan, kai kana waje kuma gidan gashi a zaune, ka ma kawo rufin gidan ka yi zaman ka. To kaga to babaro da kenan irin aikin kafirai. Kalu ya suka ce ara aita haisu zakarallahu zubaba wal ankabuta, baka ga ba yayin da Allah madaukakin sarki ya ambaci kuda, ya ambaci gizo-gizo, fima anzala min alqur'ani ala Muhammadin, cikin abin da ya saukar na alqur'ani ala Muhammadin, ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ayya shay'in yasna'u, to wannan me yake so ya aikata? Fa anzalallahu al-ayata, to dalilin saukar da wannan aya kenan. Wa qala al-Hasan wa Qatada, Hasan da Qatada ya ce lamma zakara Allahu zubaba wal ankabuta, yayin da Allah ya ambaci azubab, quda, wal ankabuta da gizo-gizo, fi kitabihi, a littafinsa mai tsarki shine alqur'ani, wa daraba lil mushrikeena bihi masala, kuma ya buga ala masala misali lil mushrikeena ga mushrikai bihi da shi. Dhahikatul yahudu, Yahuda sai suka bushe da dariya, wa qalu, daruwa irin ta shiqiyanci, wa qalu, suka ce ma yushbihu hadha kalaman lahi, wannan bai kamanceceniya da zancen Allah ba, tunda ana misalin su kuda, su sauro, su gizo-gizo, suka fashe da dariya suna izgilanci. Anzalallahu al-ayata, to dalilin da Allah ya ɗauke sarki ya soka da ayar kenan. Yastahayi, ai an ce yastahayi, asluhu yastahayi, yastahayi. Idan an ce yastahayi shine asalin kalmar yastahayi, ainihu wa lamuhu harfan illatin, ainihu harafin farko, wa lamuhu da na tsakiyarsa harfa illatin, ko da na ƙarshensa harfa illatin, harfa ne na illa. Ainul fi'ili ma'ana a aini ne na ne na aiki. Ai hiyal harfu sani shine harafi na biyu. Wa lamuhu, in an ce lamu lamul harfi, lamuhu harafinsa kuma na lamu, hiya harfin salisu, ba lamu na lanjaye da ainu na an baki ake nufi a nan ba. Wannan tasarrufi ne na magana ɓangaren ilimin sarfu. Ɗalibai iri na sun san abin da nake nufi. Hiya harfin salisu shine harafi na uku na cikin aikin. Wal akhiru, da kuma na ƙarshe shi fi bunyatil kalimati, na ƙarshe shi ma a cikin ginin wannan kalma shi ake nufi ainihu wa lamuhu, harfuhu wa lamuhu, na tsakiya, na farko, na ƙarshe na wannan harfi. So su duka na illa ne. Yustaqdimu hadha al-mustalihi, ana hidimar, ana amfani da wannan mustalahi, wannan tsinkaya, fi ilimin sarfi, a cikin ilimin sarfi ne, la tahdidul hurufil asaliyati, domin tahaddin harufa na asali. Wa yashiru adatan, ana nuni ga, wa yashiru yana nufi adatan ƙetarewa ila harfin ausadi, zuwa harafi na matsakaici, al'ainu wa ɗarafai, da kuma gyaffa su ne allamu. In an ce al'ainu ana nufin harafin tsakiya, wa ɗarafai kuma su ne allamu na gefe na farko da gefen ƙarshe. Kuma juz'un min usulil fi'ili as-sulasi, su dukansu yanki ne daga asalin aiki as-sulasi wanda yake da harafi guda uku, shine kaman fa'ala, kaga harafi uku ne. To wayuna ya ana nufin bitagayyaratihima ihkamul ilali, da juyawarsu ko canjawarsu na hukuncin illoli, wal idgami, da nutsarwa ko shigarwa, wani harafin ya shige cikin wani, mun yi bayani a baya. Wa tad'ifi, da kuma raunin harafi wajen kira, shi ma yana kawo irin wannan. Wa illatil lamu minhu, to kaga allamu lanjayansa, wa illat Ta zama ta yi illa minhu gare shi, bi anas tusqilatu dhammatu ala alal ya'i, da cewa a istusqilatu dhammatu, ita rufu'a ta yi nauyi alal ya'i akan yaɗin. A ce yastahayi, kaga ta yi nauyi a baki. To don haka fasukkinat, sai aka yi mata me? Sai aka yi mata ɗauri, sai ya zamo la yastahayi maimakon a ce la yastahayi. Yastahayi ya ɗan yi nauyi akan harshe a larabci, ai a ce yastahayi ya fi sauƙin faɗa. To dalilin hakan kenan. Wasu mulfa'ili fi haza, sunan mai aiki a wannan yastahayi din shine a ce mai mustahayi, mustahayin shine mai aiki, mai jin kunya kenan. Wal jam'u mustahayuna wa mustahayina, jami'in sahi ne mustahayuna masu jin kunya, ko mustahayina masu jin kunya ne. Wa qara'a Ibnu Muhaisin, Ibnu Muhaisin ya karanta yastahayi maimakon yastahayi, sai ya ce yastahayi. Inna Allaha la yastahayi, babu ja, bi kasaratil ha'i wa ya'in, da kisran yastahi, yastahi, kuskuren neman rubutun na kenan. Yastahi ma'ana da kisrar ha'in shine ha ƙarami, ha'un din, wa ya'in kuma ya, yastahi, da haka yake karantawa. Ma'ana inna Allaha la yastahi, da haka shi yake karantawa. Wahidatin sakinatin, ya kaga ɗayan ɗauri kenan. Wa hiya lugatu Tamimin, wannan luga ce ta Tamim. Wa Bakar ibn Wa'il, da Bakar dan Wa'il shi ma da haka yake karantawa. Nuqilat fiha harakatul ya'il ula, sai aka juya wasalin ya ta farko ila ha'in, aka mai da kan ha ha'u, fa sakanat, to sai aka daure, sannan sai ta dauru, sai ta zo an daure ta. Sumastus qilatu dhammatu, sannan ita ramma din sai ta zama ta yi nauyi ta biyu, ramma ta biyu. Fa sakanat, ita ma sai aka daure ta. To fa huzifat, sai aka shafe idahuma ɗayan su lil iltiqa'i, domin gamewa, domin haɗewa da mannewa. Wa ismul fa'il mustahim, sunan mai aiki kuma ana iya cewa kaga nashi na wannan sigar kenan, sai a ce mustahim. Wal jam'u mustahuna, jam'in sahi ne mustahuna. Wa mustahayina shine jam'in sa. Qala wal Jauhari, Jauhari haka ya faɗa. Wa kataba waqtalafa al muta'awwaluna, masu fasara sun saɓani fi ma'ana yastahayi, yastahayi a cikin ma'anar yastahayi din fi hazihi al-aya, a wannan aya. Faqila, suka ce ana nufin la ya kasha, Allah baya jin tsoron faɗin gaskiya wa ko faɗin, ko baya jin tsoron buga misali. Wa rajjahatul Dabari, shugaban mufassarai Dabari shi kuma ya rinjayar da wannan magana. Wa fi tanzili, domin ya zo a Qur'ani, wa takashan nasa, Allah ya ce kuna jin tsoron mutane, wallahu aqu an takashahu, Allah kuma shine mafi kinkanta a ji tsoron sa. Bi ma'ana tastahi, bi ma'ana tastahi, jin tsoron, jin kunya. Wa gairu, wa qala gairuhu, wani sa kuma ya ce la yatruku, a Allah baya barin ya buga misali. Wakila, wasu kuma suka ce la yamtani'u, Allah bai yi hani ba, bai hana a buga misali ba, baya hanuwa da buga misali akan ƙuƙuda ko abin da ya fi shi ko ƙasa da shi. Wasalin istihya'i, asalin dai shine istihya, jin kunya, al-inqibadu an shay'i, shine riko da abu, dankar abu a riƙe shi, wal imtida'i minhu kawfan, da kuma hani gare shi kawfan dan tsoro, min mawaqa'atil qabihi, saboda afkuwar abin kunya. Ma'ana ka riƙe abu, kar ka ji baka jin kunyar yinsa, saboda me? Kai a gurinka abu ne kyakkyawa. Wa haza muhalun ala Allah ta'ala, wannan korarre ne ga haƙƙin Allah madaukakin sarki. Inna Allah la yastahi min alhaqi, ai Allah baya jin kunyar min alhaqi, da gaskiya. Wal ma'ana la ya'muru bil haya'i, shi baya umarni bil haya'i da aji kunya fihi, cikin faɗin gaskiya. A cikin faɗin gaskiya kar aji kunya. A kamar ƙaramin sharhi, akwai masu rudin a ihe-ihe, ai a gurin karatun ba a taruwa, ba a kaza. To taruwa, ikon Allah, abin dariya. Lallai jahili, wani sa'in jahili yakan zama mahaukaci tibira, ko kuma a ce gwara ma mahaukacin da shi. To a nan Allah ya ba ku amsa.
Babu jin kunya akan faɗin gaskiya, kuma a gaya mun abin da ya kai Alƙur'ani gaskiya, tunda dai masu faɗin suna ikirarin wai su musulmi ne. To amsa ta ishe ku haka. Wala yamtana'u min zikrihi, dan haka Allah bai hani ba min zikrihi, ay min zikril haqi, daga ambatan gaskiya. Qawluhu ta'ala, faɗin sa madaukin sarki, an yadriba masalan ma, da ya ce an yadriba masalan ma, da ya faɗi wannan yadriba ma'anahu yubayyana, yana bayyanawa. Wa an ma'al fi'li, ita an ta zo da tare da aiki ne, fi mawdu'i nasabin, a bugiran fataha, wa bi taqdiri harfin min masalan, da kaddarawar shafe min masalan na masalan da misali mansubun aba min, da shafe min a wancan takadirin, bi taqdiri hasabin min, da kaddara shafe min a cikin waccan magana. Masalan mansubun bi yadriba, ita an mata fataha ne da saboda yadriba, an yadriba, kaga an ce daman guri ne na me, na bigire na fataha. Ba'udatan fi nasbiha arba'atu awjuhin, in an ce ba'udatan to a cikin nasabarta yi mata fataha akwai fuskoki guda huɗu. Al'awwal, na farko, takuna ma za'idatin, na farko sai ya zamo ma din daɗi ce, adam magana ce, ba ta aiki. Wa ba'udatan badalan min masalan, sai ya zama ba'udatan badali ne, sauyi ne na sauyi a cikin magana na me, na masala. Asani, suka ta biyu, takunu ma nakiratan, ma ya ta zamo abin da ba a sani ba, nakiratan wacce ba a santa ba, fi mawdu'i nasabin, a bigiran fataha, ita ce nasba, alal badali min qawlihi, daga canzawa ga faɗinsa masalan, nan ma maganan masalan. Wa ba'udatan na'atul lima, sai ya zamo ba'uda na'atul siffa ce li ma, ga ma din da aka kira. Fa wusifat ma bil jinsi al munakkari, sai a wasafta a siffanta ma da jinsi al munakkari na abin da ba a san shi ba. To li ibhamiha, domin buyanta, li'annaha bi ma'ana, domin ita tana da ma'ana qalilin, tana da ma'anar kaɗan kaɗan, ana zuwa kaɗan. Ala farra'u, farra'u ne ya faɗi wannan, wa zajjazu da zajjazu, wa sa'alabu da sa'alabu. Asalisu, na uku, nusibat ala taqdiris qadil jari, an mata fataha ne saboda kaddara sarayar jari, shine min abin da yake kawo jarra. Alma'ana an ya dariba masalan ma baina ba'udatin, ai ba jin kunya an ya dariba masalan ma baina ba'udatin, tsakanin ma da ba'uratan din akwai baina da aka kaddara. To kaga harafi ce ita ta me, ta kisra. Fa huzifat baina, sai aka shafe, aka share bainan, aka ɓoye ta. Wa uribat ba'udatun bi i'rabiha, sai ake wa ba'uda li'irabi, juyin nahau, ake mata li'irabi na juyin larabci, bi i'rabiha, da juyi na wannan larabcin nata na baina din. Wal fa'u bi ma'ana ila, ita faɗin tana da ma'anar ila, ai ila ma fawqaha, ya zuwa abin da ke sama da sauran. Wa haza qaulul Kisa'i, wannan zancen Kisa'i ne, wal Farra, da kuma Farra, wa aidan har ila yau. Wa anshada Abul Abbasi, Abul Abbasi yayi baituka ya ce: ya ahsanan nasi ma qarnan ila qadamin wala hibala muhibbin wasilin tasil. Ya mafi kyawun mutane, ma qarnan ay ma baina qarnan ila qadamin, ma babu, bai zama ba tsakanin ƙarni da ƙarni, shekara 100 da wata shekara 100, ila ƙadamin, zuwa abada abada, ko zuwa har gaba can. Wala hibala muhibbin, babu wata igiya ta abun so a wasilin mai sadarwa, tasiru take sadarwa. Ai a arada ma baina ƙarni, tsakanin ƙarni da ƙarni. Kaga a waƙar Larabawa ma baina ɗin tana da gurbi a ƙaddara ta, ma ba'udatan ai ma baina ba'udatin ta zo a gurin. Falan masqada baina nasaba, yayin da baina ta saraya, yayin da ta faɗi, nasaba, sai a waya ba'uda abinan fataha, shine a mata fataha, shine nasaba. Arabi'u, na biyar, an yakuna, ya kasance ya gariba bi ma'ana ya ja'alu.
Ai ba ya dariba an ya dariba, ai an ya ja'ala. Fatakunu, sai ta zamo ba'udatan al-maf'ul Thani, ya zamo ita ba'uda abin aiki ne a kansa na biyu. Wa qara'a Dhahak, Dhahak yana haka yake karantawa, wa Ibrahimu ibn Abi Ablata, da Ibrahim dan Abi Ablata, wa Ru'batu bin al-Ajjaj, da Ru'batu dan Ajjaj, ya ce ba'udatun bir rafa'i, shine sai karantawa bir rafa'i da rufu'a, masalan ma ba'uratun, saboda waccan kaddarawar. Wa hiya lugatu Tamimi, ita lugga ce ta Tamimawa. Qala Abul Fatahi, Abul Fatahi shi kuma ya faɗa, wa wajhu zalika, fuskar wannan, anna, ita anna masmun ma, ita ma ismun suna ne, bi manzilatil lazi, da yake matsayin allazi. Wa ba'udatan, ita kuma rufi'a, sai a mata rufa ala irmadil mubtada'i, abusa boyewar abin farkon magana, kalmar farkon magana. A taqdiru, kaddarawa akai shine, la yastahi an yadriba allazi huwa ba'udatun masala. Allah baya ji kunya an yadriba allazi, ya buga misali wa allazi wanda, allazi huwa, shi wanda, ba'udatun, kagar huwa ta tabbata tunda an ce allazi huwa, dole zamo ba'udatun. To fa husibal aidu, sai a shafe al'aidu mai komawar alal mausuli ga abin sadarwa, wa huwa mubtada, sai ya zama shine mubtadi'i, ma'ana farkon na farkon magana. Wa misluhu qira'atu ba'dihim, misalin sa qira'ar wasunsu ta Alqur'ani na cewa tamaman na alal ladzi ahsana, tamaman na alal ladzi ahsana. To wasu suka ce suna karantawa da tamaman alal ladzi huwa, alal ladzi ahsanu, da kaddarawar huwa, ai alal ladzi huwa ahsanu, da kaddarawar huwa. Kaga in za a kaddara huwa, to dole ya zama ahsanu. Wa haka Sibawaihi ma ana bil ladzi qa'ilun laka shay'in. Sibawaihi ya hakaito yana cewa ban zamo ba billazi wanda qa'ilun laka shay'an, mai faɗin wani abu gare ka, ai billazi huwa, ai huwa qa'ilun, billazi huwa qa'ilun, ban zamo ba wannan da shi qa'ilun ya zama mai faɗa ne shay'an, wani abu laka gare ka. Kaga a kalma ta me ta hira ko zance na Larabci. Wal hazafu, shafewa, fi ma, cikin ma, aqbahu, shi yafi muni, minhu, gare shi, ga allazi, fillazi, cikin allazi, da annan allazi, domin ita allazi, inna ma kaɗai lahu wajhun wahidun, tana da fuska ɗaya ce kawai. Wal ismu ma huwa adawalu, amma suna tare da shi a dawalu, shi yafi tsayi. Wa yuqalu, ana faɗa, anna ma'ana darabtu lahu masalan, na buga misali gare shi, ai masaltu lahu masalan, na masalta misali gare shi. Ka ko a Hausa zaka faɗa haka. Wa azihil abniyatu, wannan aba gini, wannan gini na kalma, ala darbin wahidin, akan bugu ɗaya, wa ala misalin wahidin, da kuma misali ɗaya, wa nau'in wahidin, da nau'i ɗaya. Wa darbu, in an ce ad-darbu, ai an-nau'u, wani nau'i, nau'i shine ake nufi ad-darbu. Wal ba'udatu, in an ce ba'uda, ai fa'ulatun min ba'ada idza qada al-lahaba, ana nufin fa'ulatun ala wazani fa'ulatun, shine ba'udatun ala wazani fa'ulatun min ba'ada, daga ba'ara. Ba'ara shine ya gutsurowa ko yankewa. Idza qada al-lahama, idan aka gutsuro aka yanko nama. Yuqalu, ana faɗa, bada'a wa ba'ada bi ma'ana, da bada'a da ba'ada ma'anarsu ɗaya. Wa qad ba'adtuhu tab'idan, ai na gutsuro shi gutsurowa, ai jaza'atuhu, na gutsuro shi, wa taba'ada, sai ya gutsuro. Wal ba'udu, in an ce ba'udu, albaqu, ana nufin kuɗin cizo in ji wasu. Alwahidu ba'udatun shine guda ɗaya, ake ce ma wahidu ba'uda, shine ɗaya na ba'uda. Summiyat bizalika li sagariha, an mata wannan suna ne, an laƙanta mata wannan suna na ba'uda saboda ƙanƙantarta. Qala hul Jauhari wa gairuhu, Jauhari da waninsa su suka faɗi haka. Qauluhu jalla sana'uhum, faɗinsa Allah wanda yabansa ya ɗaukaka, fama fawqaha, da ya ce fama fawqaha, qad taqaddama annal fa'a, ya gabatu cewa ita fa bi ma'ana ila, tana da ma'anar ila. Fa ma fawqa, ai ila ma fawqaha. Wa man ja'ala ma al'ula, wanda ya sanya ma ta farko, silatun, ta zamo sila ce, sadarwa ce, Za'idatan kuma daɗi. To fama ita ma a nan gurin asaniyatu ta biyu adafin alaiha, sai ta zama adafi ne, ma'ana mai bin gurbin ta ce. Wa qala al-Kisa'i, Kisa'i ya faɗa, wa Abu Ubaida wa gairuhuma, da Abu Ubaida da wasunsu, ma'ana kuma fawqaha wallahu a'lamu, Allah shine masani, ma dunaha, abin da bai kai ta ba. Shi ya ce muku fassarar biyu ce. Wa innaha, domin ita fawqaha fis sigari, domin ita mafi kankanta ce a fawqaha fis sigari, ita ce mafi sama da ita fis sigari a kankanta, shi yasa ake fassara ta da fuska biyu. Fama fawqaha fil kibari, wanda ya fita da girma, fama fawqaha fis sigari, da wanda ya fita ga kankanta. Kaga duka zancen yana zuwa, to duka biyun shi muka ɗauka. Qala al-Kisa'i, Kisa'i ya faɗa ya ce wa haza qaulika fil kalami, wannan shine zancenka a cikin zance. A tarahu qasiran, shin ka gan shi yayi kankantacce? Fa yaqulu al-qa'ilu, mai magana sai ya ce, mai ba da amsa, au fawqa zalika, ko kuma fiye da haka. Kamar a ce ka dan ƙarami ne kamar wannan, sai ka ce a'a, ai yafi wannan kankanta. Kaga ai fa au fawqa zalika, kuma yafi wannan, ai huwa aqsaru min matara, shi yafi kankanta ga abin da na gani. Kaga azancin maganar ya fita. Wa qala Qatadatu, Qatadatu ya faɗa, wa Banu Jurayjin da wani alma'ana fil kibari, ma'ana dai a girma, shine rabuwar malaman. Wa damiru fi annahu, lamirin da yake cikin annahu aidun alal masali, mai komawa ne akan masali, ai annal masala haqqun, yana cewa wannan misali gaskiya ne. Wal haqqu, shi ko an ci al haqqu gaskiya, to khilaful batil, sabanin ƙarya ce, ƙarya bata, shine aka ce fa ma za ba hadal haqqi illa dalal. Wal haqqu, an ce al haqqu wahidul huquqi, ɗayan huquq, haƙoƙi ne. Wal haqqatu, in an ce a haqqa bi fatahil ha'i, da fata nan ta ha'un, akassu minhu, shine mafi keɓuwa gare su. Yuqalu hazihi haqqati, lal ana faɗa wannan haƙƙina ne, wa haƙƙi, ko kuma hazihi haƙƙi, wannan haƙƙina ne. Zuwa wannan ta ya kusa minti na Minti nawa ne?
Da saraka.
Da ɗan sauraro na. Qauluhu jalla sana'uhu, faɗin sa wanda yabansa ya ɗaukaka shine Allah. Wa ammal ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirce, lugatu Bani Tamim, lugga ce ta Bani Tamim, wa Bani Amir, da kuma Bani Amir, fi cikin amma, cewa amma sai su karanta da aima, maimakon a ce amma sai su ce ayyimal ladina kafaru ko ayyimal ladina amanu. Bambancin larabci ne. Yabdiluna min ihdal mimaini, sai suka juya, suka canja ɗaya daga mimin ɗin ya an ya zama ya, karahiyata tad'ifi, dan kin kankanci, kin rauni, kar magana ta zama mai rauni. Wa ala haza yunshidu, akan wannan ake waƙa, akai a ce baitu Umar bin Abi Rabi'a, baiti ne na Umaru dan Abi Rabi'a, ya ce ra'at rajulan ayma iza shamsu aradat fayadha wa ayma bil ashi fayahduru. Yace ra'at na ga rajulan, ya dan abin nan ko, ya ce ra'at na ga rajulan, wani mutum, mutumin irin wanda ba a san shi ɗin nan ba, shine munakkari ne wanda ba a san shi ba. Ayma iza shamsu aradat, ka gani a duk lokacin da rana ta bujiro, faya baha, sai ya zo ya sha hantsi. Wa'aima kuma duk sanna bil ashi rana ta tafi faɗuwa, fa ya hadiru, sai ya dawo. Aima bi sukunil ya'i bi ma'ana ayyama. Aima, in an ce aima bi sukunil ya'i da daurin nan naya, yana da ma'ayar ayyama. Qauluhu ta'ala, faɗan Allah madaukakin sarki, ayyamal lajalaini qadaitu fala udwana alai. Kaya ayyamal lajalaini, ka gani, shine bi sukunil ya'i, a ma'anarsa kenan. Ma'ana dai su ma wannan lugga tasu karɓaɓɓiya ce, mai ƙarfi ce, amma a ce wa amma ita ce tafi shahara, ita tafi yawa. Qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, fa yaquluna ma za arada Allahu bi haza masala.
Kafirai ba suna faɗin mai Allah yake nufi da wannan misali. Ikhtalafa nahawiyuna, masana nahawu, dakarun sanin nahawu sun yi saɓani fi maza, cikin faɗin maza. Faƙila wasu suka ce hiya bi manzilati ismi, bi manzilati ismi, tana mazaunin matsayin suna wahidin guda ɗaya, bi ma'ana ayyi shay'in arada Allah, wannan abu Allah yake nufi. Fa yakunu fi mawdi'i nasabin, yana kasancewa a bigiran a gurin nasaba, ita ce fataha, bi arada da arada. Kaga arada abin da zai zo gaban to ya zamo dole ya zamo ma za arada Allah. Qala Ibn Kaisana, Ibn Kaisan ya faɗa, wa huwa al-jayyid, ya ce wannan shine mafi ƙarfi, ita ce magana mafi kyau. Wakila wasu suka ce ma ismin tamun, ita ma a nan ismin suna ne tamun cikakke, fi mawdi'i nasabin, a bigiran rufa, bil ibtida'i, saboda fara magana ya zama ibtida'i ne, kaga ibtida'i kuma rufu'a yake. Wa yakunu taqdiru, sai kaddarawar magana sai ta kasance mallazi aradahu Allahu bi haza masalan, menene wannan da wanne ne arada Allah, Allah yake nufi da shi, bi haza masalan, da wannan misalin. Kaga nan ma magana ta fita fes. Wa kuma ana kalamihim haza, ma'anar zancen su wannan al-inkaru bi lafzil istifhami, a musu ne da furucin tambaya. Dama ita tambaya akwai ta tambaya ta musu wacce zaka iya yi da kayi ta an san tambaya ce ta inkari, ta musu, ta baka yadda ba da abin da aka faɗa ba. Masalan mansubun, masalan ya zamo abin yi wa fataha ne alal qadai, a bisa yankewa, a taqdiru arada masala, yana nufin masala. Qauluhu sa'alabu, sa'alabu haka ya faɗa. Wa qala Ibn Kaisan, Ibn Kaisan shi kuma ya ce huwa mansubun, shi abin yi wa fataha ne, shine nasaba, ala tamyizi, a bisa rarrabewa, fayyacewa, allazi waqaha mawqi alhali, wanda yake afkuwa a ma'aukar hali, halin yin abu. Qauluhu jalla sana'uhu yadallu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseeran, yana batarwa da yawa bihi da shi, wa yahdi, yana shiryawa da yawa bihi da shi. Kila aka ce huwa min qawlil kafirina, kina daga cikin zancen kafirai. Ai ma arada Allah bi hadha al-masal allazi yufarriqu bihi an-nasa ila dalalin wa ila hudan. Me Allah yake nufi da wannan misali wanda yufarriqu, yake raba mutane, bihi da shi, zuwa bata da kuma zuwa shari'a? Wakila aka ce bal huwa kabarun min Allah azza wa jalla, a'a, shi wannan labari ne daga Allah madaukakin sarki. Huwa ashbahu, shine kuma yafi kamanceceniya, da annahum yuqirruna bil huda annahu min indihi, yuqirruna domin suna iqrarin bil huda cewa shari'a ce, annahu cewa shi min indihi gare shi yake. Fa ma'ana qul, ka faɗa, yudillillahu bihi kaseeran, Allah yana batarwa da yawa bihi da shi, wa yahdi, kuma yana shiryar da yawa bihi da shi. Ay yuwaffiqu wa yakhzulu, yana datar da wasu sai su shiryu, yana tabar da wasu sai su ɓace. Wa alaihi fa yakunu fihi raddun, sai ya zamo ga wannan a cikin sa akwai mai da raddi alaman taqaddama zikruhum min al-mu'tazilati, a kan wanda zambutan su ya huce daga mu'tazilawa, wa gairihim, da wasu fi qawlihin, cikin faɗin su, inna Allaha, cewa Allah, la yakhluqu dalala, ai bai halicci bata ba, wal hadaya da wal huda, da shari'a. Qalu, suka ce bi ma'ana yadhillu bihi kaseeran, ma'anar yana batarwa da shi da yawa. Wa at-tasmiyatu wa huna, wannan suna ne kawai na batattun, ba shine yake batarwa ba. Aw yusammihi dalla, ko kuma yana kiransa dallan, batace. Kama yuqalu, kamar yadda ake faɗa, fasaqatu fulanan, ai na cewa na fasiki ne shi, shine na sa mai suna fasiki, ya'ani sammaituhu fasiqan, abin nufi na sa mai suna fasiki ne shi, ma'ana yayi fasikanci, yayi cin amana, ma'ana ko yayi wani abu na zina, ko luwaɗi, ko sata, ko kisan kai, ko yayi butulci ga wani abu da aka yi masa, shi kuma ya mai da sharri a gurin bayan an mai alheri. Li'anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, la yudhillu ahadan, suka ce mu'tazilawa, Allah baya batar da kowa. Haza dariquhum, wannan tafarkin su ne, dariquhum Wannan tabarkin fi idlali, a cikin batarwa. Wa huwa khilafu aqawilil mufassirina, shi kuma wannan zancen nasu na mu'tazilawa ya saba da zantukan masu fassara. Wa huwa ghairu muhtamilin fil lugati, kuma sannan shi ba ma abin kunshewa ko ɗauka ba ne fil lugati a luga, la'annahu yaqalu dallalahu idza sammahu dalla, ana cewa ya batar da shi idan ya kira shi batacce, ya ce mai batacce, ma'ana ya mai da shi batacce, ya batar da shi. Wa yaqalu adallahu, ana cewa an ya adallahu, na batar da shi, za samahu dalla, in na kira shi bataccan. Walakinna ma'anahu ma zakarahu al-mufassiruna, amma sai dai ma'anarsa shine abin da masu fassara suka faɗa, suka ambata, wa ahlut ta'wili, da ma'abota fassara, min alhaqi, daga gaskiya, annahu yakzilu bihi kaseeran minan nasi, cewa shi Allah subhanahu ta'ala yana batarwa da yawa daga mutane, da wannan yana tabarwa minan nasi, da mutane, da wannan misali, mujazatan li kufrihim, sai ya zamo sakawa ne ko kuma mayar da tamka ne, mayar da tamka ne li kufrihim, ga kafircinsu. Wala khilafan anna qawluhu, babu wani saɓani faɗin sa, wa ma yudallu bihi illa al-fasiqin, cewa baya batarwa sai fasikai. To ina ganin muna cikin sharhin dai, dole a nan za mu tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Abinda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Ubangiji Allah, bukatunmu na alkhairi ga masu neman addu'a a gurinmu da mu da su, dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Allah ya san bukatunmu, ya san nasu. Da abin wannan ibada da muke ta azumi da sauran ibadu, Allah ya karɓa mana, Allah ya amsa mana. Damuwoyi da muke cikinsu a rayuwa, Allah ya mana maganinsu. Duk mai mugun nufi, Allah ya kare mu, ya watsa aniyarsa. Ubangiji Allah ya shirye mu, ya shirye zuri'an mu. Ya Allah, ka shirya, ka taimaki musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirai da kafircinsu. Ubangiji Allah ya hana mu da hau da dukkanin musibu na duniya baki ɗaya. Kashe-kashen nan da ake ta fama da shi na arewacin Najeriya, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Ko daga ina wannan shari yake, Allah ka yi mana maganin sa. Masu zuwa su hana mu addu'a a masallaci in mun yi sallah, Allah ka watsa aniyarsu. Jama'a, mu kama addu'a, ita ce maganin masifun nan. Yahudawa ne suka turo su su zo su ce abu kaza kafirci ne, addu'a bayan sallah, salati 10 ga annabi kafirci ne, qul huwallahu uku kafirci ce. To kuma a cikin masallaci fa ake yi. To sannan dan Allah, idan ba a karanta Qur'ani an nemi wata buƙata gurin Allah ba, to me za a karanta? A'a, burinsu mu yadda da su, mu zauna sasakai, ai ta turo makamai ana kashe mu. Wallahi target din kenan. Duk mutumin da yake bibiyar mai girma malamin nan na mai girma Ibrahim Abdullahi Warure zai ji irin wannan sirrika da in wata ran in ya ji wani abin rana ba zai bacci da dare ba, saboda tsabar irin kullaci da mugun tarko da aka riga aka kafa mana. Kawai wallahi ba mu da wani aiki in ba addu'a ba. Duk abin da za a addu'a ita ce magani, kuma mu dage a kanta. Allah ya mana magani.
Amin.
Sami salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وآله وسلم، اللهم صل على محمد وآله وسلم، اللهم صل على محمد وآله وسلم. فاتحة da kursi. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Falaki da nasi sharrin masharanta Allah ya kare mu. A'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafasati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasad. Wa a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas.
Amin.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله.